Amanar so, amanar so.
Hajiya, barka da zuwa.
Yawwa, barka ne. Alhaji Ali yana wannan ofisin ko wancan?
Ayo, gaba ɗaya ma bai shigo ba.
Ki kar ka gaya maganan banza mana. Mun yi magana da Alhaji Ali, ya ce mun yi zai taho ofis, kuma ka ce mun baya nan?
To Hajiya, ai tun da kin san inda yake, ai kawai sai ki shiga ki same shi. Ni kawai gaskiya na faɗa miki.
To shikenan. Dadin abun da yana numban sa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, ina jinki.
Na zo ofis an ce mun baka nan.
A'a, gaskiya na riga na fita. Kuma na mazo a ofis ɗin, kawai dai akwai dalilin da ya fito da ni, wani uzuri ne na gaggawa.
To yanzu a wani ofis ɗin zan zauna in jira ka?
No, gaskiya kar ki jira ni saboda ban san lokacin da zan dawo ba.
Haba dan Allah Alhaji Ali. Kai yanzu shikenan kullum kana cikin uzuri?
Ki haƙuri.
A cikin kana waya da wata kana tsara.
To shikenan. Tun da ka bani haƙuri, ai dole in yi haƙuri. Ni da nake son zama mace ta gari a wajenka. Ba komai. Kawai yanzu abin da za mu yi, ka zo gida ka same ni. Shikenan. Sai an jima. Kai wallahi ka bi a hankali. Don wallahi idan yau aka ce an daura aure ni da Alhaji Ali, wallahi sai na sa ya kicking ɗinka out.
Ai daga yau na fara tsayuwar dare kenan. Don ma kar ki shigo.
Ba wai tsari ba ne. Malam, kamar na gane ka.
Eh, ƙwarai kuwa zaka waye ni mana, don na zo ofis naka. Na zo ofis naka neman aiki, baka ɗauke ni aiki ba. Amma sai gashi matana ta zo bayan kwana 2 ka ɗauke ta aiki.
Ok, kai ne Sadau ke da mijin Amina.
Kwarai kuwa, ni ne Sadau.
To kai haƙuri, dama ai gurin ka na zo. Kuma maganar ba haka take ba. Ina so na wayar da kanka dangane da abin da kake tunani. Ba ni da wata alaƙa tsakanina da matarka bayan alaƙar aiki. Dole ina so kai haƙuri ka mayar da matarka ɗakinta domin tana son ka. Dan na ji labarin irin abubuwan da suke faruwa. Bayan nan kuma ka ba ta dama ta komo ta ci gaba da zuwa aiki, tunda na tabbatar da cewa aikin da take zai ba da dama ku samu abin da za ku ci gaba da tasarrafi da shi a rayuwarku.
An zo wajen, domin yanzu na ƙarfafa zargin da nake da shi a kanka.
Ba haka ba ne, da Allah ka fahimce ni.
Ta ba zan zarge ka ba, domin ni na fi buƙatar aiki ba matana ba. Sai gashi ka ɗauke ta saboda ita kana da buƙata a wajenta, don ni ba za ka samu abin da kake nema ba.
Bawan Allah, abin ba haka yake ba. Ka san dalilin da ya sa ban ɗauke ka aiki. Idan da takardun karatun ka sun kai adadin abin da ake da buƙata, zan ɗauke ka a wannan lokaci. Amma babu wani abu tsakanina. Da Allah kar ka zarge.
Ba wani abu, dama ni ka shiri na zo in yi maka. Kuma muna kyautata maka zaton kai mutumin kirki ne. Amma sai ga halinka ya bayyana, yanzu na tabbatar da abin da nake tunani a kanka. Don haka ka fita harkar matana, ba kai ba ta.
Mene kuma?
Amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ya gajiya? Ya aiki? Da Allah ina son ganin ka. Ka zo gida ka same ni.
Kin ga dai ga abubuwan da suka biyo baya, na tabbata kin samu labari. Kuma shine abin da nake gudu.
Ina son mu tattauna wani muhimmin magana ne tare da kai.
Yanzu ba zan samu ƙarfin gwiwar sake zuwa inda kike ba.
In fa baka zo ba akwai matsala. In ba damuwa kuma ka gaya min inda kake sai na zo ko?
Me? Bai kamata ki dinga haka ba. Wannan kuskure ne mallaga. Biki dace da furta irin waɗannan kalmomin ba.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance.
Yaya jikin baba?
To, jikin baba da sauƙi.
Ina ta ji a gari za ki sake komawa, kuma gashi bayan baba ba shi da lafiya.
Wallahi haka ne. Baba ya ce na koma, ya zan yi? Dole zan koma.
Amma shi da ba shi da lafiya yaya zai ce ki tafi?
Haka ne. Ba shi da lafiya amma ya ce dole dole sai na koma.
Bayan kowa ya sani a garin nan babar Jummai ba wani kula take da shi ba. Kin ga idan ke kina nan na tabbatar da cewa ke za ki fi ba shi kulawa.
Kowa ma haka yake faɗa. Ni ma na san da haka. Ni kaina ina so na zauna don na kula da shi. So amma ya zan yi da abin da ya fi ƙarfina? Dole zan tafi. Inda rabon na ƙara dawowa sai ki ga na je kuma na ƙara dawowa.
To yanzu yaya zancen bikin namu?
To biki za a yi insha Allahu. Lokaci dai.
To Allah ya sa muna da rabon gani, amma ni dai bana so a ce ki sake komawa gaskiya. Dan gashi kin dawo muna ta murnan kin dawo kuma a ce za ki sake tafiya.
Kar ki damu ƙawata, insha Allahu zan dawo kuma biki za a yi.
To Allah ba mu alkhairi.
Amin ya Allah. Lokaci dai.
Hajara. Lamarinki yana bani mamaki.
To mene kenan?
Amma ni ta cikin masoyanki babu wanda kike nuna wasu kamar wannan mutum.
Za ki gane ba ni ba. Duk macen da take son namiji nagartacce, to idan ta gan shi ta gama.
Me nagartarsa?
Miji nagari kenan. Duk macen da take son ta zauna a gidanta lafiya, yana da kirki, yana da kamala, yana da nagarta a matsayin shi da zai zama uban 'ya'yanka. Kin ga kuwa shi ya cancanta a zaɓa.
Amma ai shi na ga yana janye ki a jikin shi. Ba kya tunanin zai tunanin ko don kuɗin shi ke son shi?
Allah ya san zuciyata. Ke ma kin san cewa idan maganar kuɗi ne, akwai wanda da kaɗan ya fi su ko kuma in ce sun zama daidai. Da su ya kamata na zaɓa ba shi ba. Nagartan shi ce ta sa nake son na zaɓe shi a matsayin miji.
To shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Bari in shiga daga cikin ci gaba.
To, ni ɗora abincin ke.
Tamkar amana ce wanda ya yo kadar ya
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, barkanki da zuwa. Ya ke annuran zuciyata. Ya dai? Me ke faruwa?
Ba komai.
Ba komai da komai ɗin kenan. Masana ko in ce masu hankali sun yi ittifaƙi cewa duk lokacin da aka yi wa ɗan adam tambaya aka ce masa menene ke damun sa ya ce ba komai, to da komai ɗin kenan. Dan haka masoyiyata, me ke faruwa, faɗa min mana.
Me yake damun masoyiyata?
Baba ne fa, wai shi dole sai na koma yau ɗin nan.
Baban? A yau yau ɗin nan?
Na ce masa ya bari gobe da safe saboda yanzu yamma ta yi, amma ya ce dole sai na koma yanzu.
Wai shi me yasa ya cika dagiya ne? Wannan dagiya ce wallahi. Ni ba a tausaya mun ko yaya. Shikenan. Na san dama kin kwana da magana ta da na faɗa miki, wadda muka yi da ke kan cewar duk inda za ki ci ina tare da ki, ƙafar ki ƙafata.
Da gaske kake?
Ya, da gaske nake mana. Me yasa kika ɗauke shi wasa? Bayan ni na san wahalar da na sha a baya na rasa ki da na yi. Ya zan bari a kuma min tsakiyar dabaruwa? Eh? Don haka kar ki samu damuwa, ƙafata ƙafarki. Saboda daman shi alhajin ma da zaki je gurinsa, labarin da kika bani duka ya tabbatar mana da cewar shi ne wannan alhajin da ya min alƙawari lokacin da na je birni, wanda ya ce in dawo zai dawo ƙauye ya bani aikin yi. So don haka na san har ofishinsa.
Dama ka san shi kenan.
Ya.
To ai shi kenan.
Don haka yanzu sai ki daina damuwa, masoyiyata.
Da gaske?
Yi mana.
To na daina.
Abar ƙaunata, ɗan yi murmushi mana. To ki ɗan murmusa mana. A'a. Yawwa tawani.
Jibo, ni fa ban taɓa ganin irin wannan abun ba. Kana gani Malam Iro da ba shi da lafiya ya damu lallai sai dai Zulaiha ta koma birni? To ni ban san menene yake samu a birnin nan ba.
Wato Jaru, ni fa abin da nake gani, Malam Iro baya son alaƙar Zulai da Ilu ne, shi yasa ya ce ta koma birnin nan.
To idan mutum ba shi da kuɗi shi kenan shi ba shi da wani gata?
To, ni dai abin da na sani wannan gaba ce, tsohuwar gaba tun ta kaka da kakanni ta ce tsakanin Malam Iro da Ilu.
Lallai akwai matsala.
Allah ya mana maganinta.
Gaskiya dai da matsala babba.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta.
Assalamu alaikum.
Dariya daban haushi. Amanar so.
Zulaiha. Bismillah, Zulaiha.
So, amanar so.
Zulaiha, dama kina nan, ina kika shiga? Haba Zulaiha, kika tashi hankalin magabaki ɗaya. Aka rasa inda kike. Bawan Allah, na ji daɗi. Ashe haɗuwata da kai alkhairi ne ban sani ba. A ina ka gano Zulaiha? Amma na ji daɗin abin da kai mun. Ina ka samo ta?
Daman Zulaiha tana nan. Ba ɓata ta yi ba. A wajen ku ne kawai ta ɓata. Amma ni a gurina ba ta ɓata ba tun daga shi na nemo a bata.
Zulaiha, me muka yi miki dan Allah?
Baka mun komai ba. Hasali ma ban taɓa samun farin ciki irin wanda na samu a tare da ku ba.
Wato Alhaji, wata alfarma na zo nema gurinka.
Bawan Allah, alfarma ba wadda za ka nema a gurina baka same ta ba. A baya ma ne maka alƙawari. Abin da ka zo nema zan baka aiki. Balantana kuma yanzu. Don haka ne maka alƙawari ka faɗi duk abin da kake da buƙata a gurina. Tun da ka damun da farin ciki na.
Ko menene?
Ko menene? Zulaiha ce farin ciki na.
Zulaiha nake so.
Me?
Zulaiha masoyiyata ce. A kwanakin baya da na zo gurinka, na yi maka ƙarya ne akan cewar aiki na zo nema. Amma magana ta zahiri shine Zulaiha na zo nema. Tun daga ƙauyenmu na samu labarin wani Alhaji ya zo ya tafi da ita. Wanda hakan ya sa ni ma na ga ban ga ta zama ba saboda soyayyar da ke tsakanina da Zulaiha. Don haka na ɗauko ƙafa na taho birni. Shine da Allah ya haɗa ni da kai na ce maka neman aiki nake yi, amma maganar gaskiya Zulaiha ta zo biyu. Kuma Duk irin aikin da zaka bani a yanzu, wallahi ba na buƙatar sa matuƙar zan samu Zulaihata. Dan Allah ka taimaka ka bani Zulaiha. Ni da ita masoya ne da akwai alƙawari a tsakaninmu. Kuma yanzu ma mahaifinta ne ta so ba a gaba ya ce lalle lalle sai mun dawo gare ka. Saboda ni ba so na suke da ita ba. Amma in har ka aminta, to komai zai tafi min daidai.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ai kamar yadda nake gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Tabbas buƙatar ki za ta biya kamar yadda ke ma nake so ki ci gaba da ƙoƙarin nata buƙatar ta biya.
Ubangiji Allah ya yarda.
Amin. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Zai zan yi magana da kai.
Okay.
Bari in shiga cikin kama ruwa da abinci.
Sannu da zuwa.
Wato Zaidu, idan na ganka cikin farin ciki, ko me yake damuna na kan manta da shi.
Na gode sosai da irin kulawar da kake bani. Kuma Allah bani damar daina abin da baka so a rayuwata.
Allah ya baka iko.
Amin.
Zan so haka. Wato ina cikin wani yanayi na damuwa saboda a yau abubuwa guda biyu ne suka haɗe min. Farin ciki da baƙin ciki. Ganin ka haka kawai shine sassauci na. Sanin kanka ne bani da burin da ya wuce a ga Zulaiha, kuma kai ma na san haka. An ga Zulaiha.
An ganta? Alhamdulillah. A ina? Tana ina?
Tana ƙauye. Burinmu shine a ga Zulaiha saboda ka san ba ni da wani abu da na sa a gaba yanzu sama da a ganta. Na zo a yi magana aure na da ita. Haka zalika kai ma ina so na ga ka yi aure saboda in tabbatar da cewa na cika aikina, na sauke amanarka da take kaina. Na ga cewa ka yi aure ka zauna lafiya. Amma unfortunately an yi rashin sa'a kafin na kai ga bayyanar da soyayyata ga Zulaiha. Zulaiha ta bayyana a gabana da wanda take da burin ya zama shine mijinta.
What? Waye wannan? Kuma a ina yake?
Saurayinta ne da suke tare da shi a ƙauye tun baya. Kuma ta tabbatar min da cewa shi take so za ta aura. Ka ga me nawa a ciki? Ba ni da yanda zan yi. Burina in faranta mata rai. Kuma ta nuna min cewa rayuwarta da shi shine farin cikinta a rayuwa. Ko da bata gaya min da bakinta ba, na gani a idonta.
Subhanallah. Kai, dan adam abin tsoro. Zulaiha ta bani mamaki. Tabbas Zulaiha ta cika butulu. Ta cika maciya amana. Me yasa bata riƙe amanar so ba? Me yasa bata so wanda yake son ta da gaske ba? Me yasa ba za ta ji tausayin wanda yake son ta tsakani da Allah ba? Kai, ta bani mamaki. Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce?
Kai haƙuri dan uwana. Na sani idan na cikin damuwa dole ne ka shiga damuwa. Na san ka shiga da mota. Na san kana cikin tashin hankali. Ganin wannan abin da ya faru, amma bayan da za mu yi da kaddara. Ina jin zuciyata tana bugawa.
Kai haƙuri.
Yanzu na tabbatar da cewa ina matuƙar son Zulaiha a zuciyata.
Kai haƙuri yaya.
Rashin ta a gurina ba ƙaramin tashin hankali ba ne, amma ya zan yi?
Kai haƙuri yaya. Mu yi haƙuri mu duka. Bata kyauta ba. Ta cutar da mu wallahi.
Zaidu. Zaidu.
Kaina. Yaya. Zazzaɓi. Kaina.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce.
Wanda ya yo kadar.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Ya Zaidu, yayi me ya faru? Me ya faru yayi Zaidu?
Komai ma ya faru Laure a rayuwata. Ya Ali ya zo min da wata magana. Wannan magana ta min zafi. Ta min zafi a cikin zuciyata Laure. Tamkar ma shi take. An ga Zulaiha. Amma Zulaiha ta zo masa da wata magana. Ta zo masa da wani wanda take so ta aura ba ni ba. Ba ni ba ne.
Ai dama na gaya maka yaya. In dai da wanda Zulaihat za ta kawo ta ce shi take so, to na san Ilu ne.
Ilu? Ko waye wannan Ilun?
Saurayinta na ƙauyenmu.
Kin gani ko? Ki gaya min da me yafi ni? Ki kalle ni, menene ma na rasa? Ni ɗan gata ne gaba da ba nan fa gidanmu ne Laure. Amma wane ne shi da za ta fifita shi a kaina? Ta ce shi za ta aura ba ni ba, wane ne shi?
Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, in Allah da in dai kana son Zulaihat to za ka aure ta.
Ta yaya Laure? Bayan shi ta zaɓa ba ni ba. Don Allah ku taimaka min. Ku taimaka min na samu yarinyar nan, wallahi ita nake so. Ina so na tabbatar miki, Zulaihat kaɗai nake so a cikin zuciyata. Ita kaɗai ce macen da zan iya komai a kanta kuma zan iya dakatar da komai a kanta. Wallahi idan na rasa da Zulaihat zan iya mutuwa. Don Allah ku taimaka min aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci.
Abokina, na kasa gane wannan matsalar taku wallahi. Ka fito da ni haske mana, ka mun bayani dalla dalla na fahimci menene yake faruwa.
Babu wani bayani da zan maka. Babu wani wata magana da zan gaya maka gane abin da nake nufi saɓanin abin da na gaya maka a baya. Babu. Na ji mamaki. Zulaihat ta ban mamaki. Ashe dama ba za ta iya riƙe amana so ba? Ashe dama yaudara ta take so ta yi ba suna take da gaske ba? Tana ɗauka daga ni sai ya Ali muke santa. Yanzu kuma ta kawo wani. Kaga mun zama mu uku kenan. Hakan yana tabbatar min da cewa ba zan same ta ba. Hakan yana nuna min cewa Zulaihat tana ƙara nisa da ni. Ba zan same ta ba.
Shikenan virus? Shikenan na rasa ta. Zan same ta ba ko?
To ko in dai haka ne, duk abin da ka gaya min kenan ƙarya ne?
Gaskiya ne virus. Saboda na ji wannan magana da bakin da bai taɓa min ƙarya ba. Bai taɓa min ƙarya ba. Kuma na yi imani bai taɓa min ƙarya ba. Tun ina ƙarami bai taɓa gaya min abin da ba daidai ba. Haka zalika yanzu ma dan na girma ba zai taɓa gaya min abin da ba gaskiya ba. Duk cikin gidanmu yana faɗan gaskiya. Baya faɗan abin da ba a yi ba. Duk abin da aka yi na gaskiya shi yake faɗa. Yaya Ali ba zai taɓa min ƙarya ba a rayuwata. Gaskiya ne. Kawai na rasa ta virus.
Za ka same ta. Ni na gaya ma wannan za ka same ta. To me zai hana ka je ƙauyen?
Good idea. Yes. Virus. Gaskiya ne. Ƙwaƙwalwarka tana ja. Na yadda. Zan je aiki da kaina. Zan yi wa kaina aiki. Na tabbata sai na samu Zulaihat. Zan tabbatar mata cewa ni Zaidu na riƙe amanar su. Kuma ita ma dole ta dawo gare ni. Domin dole ne ita ma ta riƙe amanar su. Ina son ta. Kuma dole sai ta dawo gare ni.
Insha Allah.
Dan Allah, don son ka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka bar ni a nan. Ko ba za ka ce min komai ba, ni in zo in gaishe ka kawai ni ya ishe ni farin ciki. Ganin ka kawai ya ishe ni farin ciki tsawon rana. Ballantana kuma a ce in samu murmushinka.
Kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar.
Kai ka san da so ɗaya ne, me hana ka har yanzu ba kai aure ba?
Lokaci ne.
Lokacin ne ya saka ni ma yanzu lokaci na ne ya zo. Idan na je ofis ɗinka baka bani dama, shi yasa na gayyace ka ka zo gidan nan. Ka sani cewa ina son ka. Ina son ka.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta rayuwa.
Alhaji Ali, kana ɗaya daga cikin manyan mutane masu kuɗi a garin nan. Kai attajiri ne, kowa ya san ka, amma baka da aure. Me zai hana ka yi aure?
Ina da lokaci.
Good. A cikin shawarar tawa kuma, me zai hana idan ka tashi yin aure ka zaɓi mature woman wanda ta san zafin kanta? Saboda sanin kanka ne, idan yau ka je ka ɗauko yarinyar da take nan, she's young, sai dai ta yi ma ɗanyen kai a cikin gida.
Salamu alaikum.
Amina, me ya faru kike kuka? Kika zo gabana kina yin kuka.
Ba komai, abu ne ya faɗa min a ido.
Kamar ya wani abu ne ya faɗa miki ido? Wani abu ne wannan zai faɗa miki ido har ya sa ki kuka? Har da shishshika.
Ranka ya daɗe, kai ne.
Ni kuma? Me na miki?
Yallaɓai, ba zan iya jure ganin ka a cikin damuwa ba. Na shigo na yi sallama har sau uku baka ansa ba, na ganka a cikin wani yanayi ni kuma.
Don Allah dakata Amina. Wace ce ke a rayuwata da har za ki sa wani abin da ya shafe ni ya dame ki ki dinga yin kuka?
Labai, na riga da na ɗaukar wa kaina amanar su.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah sarki yaya. Gaskiya na tausaya maka. Ni ma haka na ji abin da kake ji a lokacin baya da ina ƙauye game da soyayya.
Ba komai. Ita rayuwa haka take. Ni ma ba san raina hakan ta faru da ni ba. Amma kaddara ta riga fata. Ban san cewa na kamu da santa haka da yawa ba. Sai ranar da na tabbatar da cewa zan rabu da ita. Sannan na gane tasirin da ƙaunar ta yi a cikin zuciyata. Shi haka so yake. Ba a sa masa rana. Ba ya masa tanadi. Kuma tsautsayi ne. Shi so yana kama da ciwo. Shigarsa lokaci ɗaya ne, amma fitarsa sai a hankali. Da haka bani da yaƙinin lokacin da wannan taba zai bar cikin zuciyata.
Haka Allah ya wasu mutanen suna da sa'a a rayuwa. Ji Zulaihat ita dai har mutum uku ne suke santa a lokaci guda. Ni ko bani da ɗaya guda ɗaya tsayayye wanda zai so ni.
Kina so ki ce da ni a rayuwarki babu wanda ya taɓa son ki?
Babu wanda ya taɓa sona, sai dai ni ce nake so.
So halitta ce,
Amma shi wanda nake so ba ni yake so ba.
amana ce, wanda ya yo
Wane ne?
Ilu.
Ilu. Wani ilin?
Saurayin Zulaihat.
Wannan ilin dai? Kenan dama ke ma saurayinki ne?
Ni ce dai nake ta dako da soyayyar shi. Amma shi baya so na.
Kenan da zaki same shi yanzu a matsayin mijinki da zaki murna da haka.
Gaskiya yanzu na haƙura da shi tunda na tabbatar yanzu zuciyarsa ba ni take so ba.
Tunda har yanzu kina son Ilu a cikin zuciyarki. Zan je garinku. Zan roƙi wata alfarma a gurin shi Ilu da kuma iyayensu gabaki ɗaya. Shi Ilu ya yi haƙuri ya bar wa Zaidu ƙanina Zulaiha tunda yana son ta don mu ceci rayuwarsa. Shi kuma tunda yana da mai son sa, na tabbata za ki jure dukkanin halayensa, za ki masa biyayya. Kuma duk abin da ya rasa a Zulaiha na tabbata zai iya samun sa a wurin ki Laure. Dan dai shi so yana idon masoyi ne kawai. Amma babu wanda za a ce da shi ga ki Laure kuma ya ce baya son ki.
Harshe ke fitar
Na tabbata idan kuka zauna zai karɓe ki.
Kunne sai ya
In ya so sai a bikin ku gabaki ɗaya. Ni zan ɗauki nauyin komai insha Allah.
To kai haka kenan zaka zauna baka da aure?
Aure lokaci ne.
Ta kwarkwance.
Wata rana zan yi. Ina da masoya. Amma wanda zuciyata ta fi kwanciya da su
Tamkar amana Wanda ya yo kadar ya damƙe amana.
sun yi min nisa.
Ya yanzu ni ban maka ba? Ba za ka iya rayuwa da ni ba? Duk da abubuwan da ka gaya min.
Mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
Ban da amsa.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Lafiya lau.
Ya gida?
Ya kake?
Gashi kuma kin ci sa'a. Yau ɗin ma dai bai zo ba.
Assalamu alaikum.
Ina kwana, Alhaji Ali.
Lafiya lau.
Ka tashi lafiya?
Lafiya lau.
To, yau ma fa na zo. Ka san an ce da safe ake kama fara. Dama nan na kira ne ina so ka gaya min a wani ofis ɗin ne zai buɗe min in zauna.
To gaskiya yau ma dai gashi kin sake taratsi ni domin gaskiya ba zan shiga ofis ɗin ba yanzu.
Ban gane ba. Yau ma kana so ka ce min ba zan ganka ba?
Hajiya Samira, akwai yiwuwar gaba ɗaya ma ba zan shigo ba saboda yanzu haka na shirya zan yi tafiya, kuma wataƙila lokacin da zan dawo ba lallai in samu damar da zan iya shiga ofis ba. Zan iya dawowa a gajiye.
Ko dai ni ce nake hana ka zuwa ofis ɗin?
Ita tafiya idan kai kake da ita, amma idan ka tafi ita ce take da kai. Da haka kin ga bani da tabbas. Da haka ki yi haƙuri.
Amma dai ka san nema da business ɗin na zo ko? Ba kawai haka zan ringa ziryar zuwa ofis ɗinka kawai haka just like that ba.
Ki yi haƙuri.
Okay. Ba matsala. Zan dawo next time.
Shikenan, na gode. Assalamu alaikum.
To wai kai na ga ka sa ni gaba kana ta kallo na, lafiya?
Haƙuri za a yi Hajiya, dan ba ni na karzo man ba, kin ga tafiya ta.
Wannan yaron bai san ni ba ne.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so.
Assalamu alaikum.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka.
Amin ya rabbal alamin.
Barka da safiya. Da fatan ka tashi lafiya.
Harshe ke fitar zance.
To na gode.
Na kira ka ne domin in fara amfana da barka da safiya kafin ka tafi gurin aiki.
Amma duk Allah ina so in tuna miki wani abu, shi lokaci yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Ya kamata a ce a ringa barin komai a mahallinsa. Yanzu ba lokacin jin waɗannan maganganun ba ne. Aƙalla idan kika yi lissafi za ki ga cewa
Wannan ma ai kasuwanci ne saboda hanya ce da ake son a raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan lokaci ne na dukkanin namiji mai sana'a ya tafi gurin sana'arsa ya ci gaba da harkar kasuwancinsa. Da haka a bar wa wannan lokacin, a bar wa masu lokacin lokacinsu.
Ko ba za ka furta ba.
Ko haka ma ya wadatar. A hankali zan yi abin da nake nufi.
Ke Laure! Laure! Fito mana!
Amanar so, amanar.
Ana nan ana ta datsawa kare ciyawa ko?
Anti, maimakon da Allah ki dinga ƙarfafa min gwiwa, sai kuma kawai ki dinga sa gwiwa da yana sanyi.
Maimako ki je inda za a yi da ke, sai kina zuwa inda ba a yi da ke.
A juri ɓara dai insha Allah albasa fara ce.
Allah ya ida nufi.
Amin. Fita za ki yi?
In anguwa za ni.
To sai kin dawo. Ofis ɗin ma za ni yau. Bari in gama abin da nake.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Ka ƙi ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka, wurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa. Na wasu kamfanin sauƙi nake sayar da kaya kwashe kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin maƙwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana. Ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na